Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar tamu mai suna Ƙasar Hausa. Mai sauraro na da damar bin mu ta shafinmu na sada zumunta kamar su Facebook @KasarHausa, Instagram @KasarHausa, Twitter da dai sauransu. Ko kuma mai sauraro na da damar bin mu ta shafinmu mai suna ƙasarhausa.com. Sannan mai sauraro, a yau za ka ji wani abun da ya yi kama da ci gaban arangama tsakanin ƙungiyoyin ta'addan masu hamayya da juna, mayaƙan 'yan ta'addan ISWAP da suka kai wa mummunan farmaki maɓoyar abokan hamayyarsu wato Boko Haram a cikin kwanakin ƙarshen mako, inda suka kashe mutane shida har lahira. A wani aikin sirrin da 'yan ta'addan ISWAP suka yi, sun dira gidajen 'yan ta'addan Boko Haram a Gajibo, a gari mai nisan kilomita 95 arewa maso gabashin Maiduguri. Wata majiyar sirri da ta sanar da Zagazola Makama, ƙwararren masani a fannin yaƙi da ta'addanci da ƙiyasi kan tsaro a tafkin Chadi, cewar maharan sun samo bindigu ƙirar AK-47 guda biyar da 'yan ta'addan Boko Haram. ISWAP sun kai manyan farmaki cike da nasara kan 'yan ta'addan Boko Haram a sakamakon rikici da ke tsakaninsu, wanda ya janyo wa ƙungiyar mummunan asarar rayuka da ababen more rayuwa. Sannan ci gaban rikicin tsakanin ƙungiyoyin hamayya zai janyo miyagun ɓarna ga 'yan ta'addan ISWAP da kuma abokan nasu na sirri. A wani labarin na daban kuma, a daren Asabar ne fasinjoji biyu suka rasa rayukansu inda aka yi garkuwa da wasu uku bayan tawagar 'yan bindiga ɗauke da manyan bindigu sun kai hari a tsakanin Jibiya da ke ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina State. So Allah ya sa, Allah dai ƙara tsare mu. A madadin abokan ayyukanmu Malam Kabiru Kebi, ni Auwal da na shirya kuma na gabatar nake mana saduwar alkhairi.